القلوب على وداعك حرقة، كيف العيون إذا رحلت ستفعل؟ فعساك ربي قد قبلت صيامنا، وعساك كل قيامنا تتقبل.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Muna godiya yayan wa musulmi da Allah ya kawo mu wannan lokaci mai albarka na sallah. A lallai wannan ni'ima ce da ya wajaba kowane ɗaya daga cikinmu ya gode Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya nuna masa ita, ya kawo shi wannan lokaci. Da yawa daga cikin iyayenmu da 'yan uwanmu da ƙannanmu da yayyenmu da kakanninmu, bara muna tare da su a irin wannan lokaci, a irin wannan munasaba ta murnar idi na sallah, amma yanzu ba ma tare da su, sun riga mu gidan gaskiya, sun koma ga ubangijinsu subhanahu wa ta'ala. Lallai wannan ni'ima ce da ya wajaba ga kowane ɗaya a cikinmu, yaro da ƙarami, babba, namiji, mace, dukan mu gode Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana ya sake maimaita mana wannan lokaci na idi. Wannan saƙo ne na barka da sallah da kuma bayani akan shi kansa idi da ma'anarsa. Wato kalma ta idi kalma ce ta larabci wadda muka riga muka hausantar da ita, amma asali al'id shine kalmar. Wato an ciro ta daga kalmar ada ya'udu idan, wato ada ya dawo ko ya maimaitu, ya'udu yana maimaituwa, idan wato mai maimaitawa, kamar yadda ya zo a cikin littafin ƙamus na larabci na Lisanul Arab yake cewa wasu kuma suna cewa an ciro kalmar daga al'ada, ai li'annahum ta'awwadu alaihi. Idan kuma mun ɗauki zancen farko cewa an ciro kalmar idi ne daga kalmar ada ya'udu, ai li'annahu ya'udu ilaihim kulla am, wato ma'anar dai kalmar shine abin da yake maimaituwa. Shi yasa ko da Hausa idan muka zo muna gaisar da junanmu a lokacin idi muna cewa Allah ya maimaita mana, wato Allah ya nuna mana idin ya je ya dawo, ya je ya dawo, muna raye. Duk da dai ya tabbata a cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kasance a gaisuwar idi suna yi wa junansu gaisuwa da taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Daga wannan mumbari mai albarka muna isar da gaisuwa ta idi ga ɗaukacin dukkan musulmin da ke duniya ga baki ɗaya. Muna ce muku taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal, wato Allah ya karɓa mana, sannan kuma Allah ya karɓa muku kyawawan ayyuka waɗanda muka yi a cikin watan Ramadana, wata da ya gabata mai albarka. Idi lokaci ne na farin ciki, lokaci ne na munna, lokaci ne na ambatan Allah, lokaci ne na gode wa Allah akan abin da ya ni'imta mu da shi na yi masa biyayya da kuma tsayuwa ta sallah da azumi a cikin watan Ramadana mai albarka wanda ya gabata. Ya tabbata a hadisi ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wato duk wanda ya tsaya ya sallaci watan Ramadana yana mai imani da kuma neman lada a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, to lallai an gafarta masa abin da ya gabata daga zunubansa. A wata ruwayar kuma, man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Wato duk wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani, yana mai neman lada a gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, za a yafe masa abin da ya gabata, ko an yafe masa abin da ya gabata daga zunubansa. Lallai wannan idi rana ce ta farin ciki na kyawawan ayyuka da muka yi wa Ubangiji subhanahu wa ta'ala, da kuma zunubanmu da muke sa rai cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shafe mana su, ya kankare mana su a cikin watan Ramadana da ya gabata, sakamakon tsayuwa da kuma wannan azumi da muka yi. Idi rana ce ta farin ciki. Shi yasa Ibn al-Arab yake cewa summiyal idu idan, wato an kira idi da suna idi li'annahu ya'udu kulla sanatin, domin yana dawowa bayan kowace shekara, bi farhin mujaddadin, da wani sabon farin ciki. A musulunci, addinin musulunci ya shar'anta mana idi guda uku. Wato babu wani idi a cikin musulunci shar'antacce ko wanda shari'ar musulunci ta sa wa hannu wanda ya samu afrubin, in dai ba wannan idika guda uku ba. Idi na farko shine idil fitr, wato idin da muke yanzu, idi na ƙaramar sallah. Bayan musulmai sun yi kwana 30 ko kwana 29 suna yin azumi, suna yin salloli, suna ƙiyamun laili, sai su zo su yi wannan idi na buɗe baki wanda muke cewa da Hausa idin ƙaramar sallah. Yana biyowa bayan watan azumin Ramadan. Wannan shine idi na farko wanda shari'ar musulunci ta sa wa hannu, wanda shari'ar musulunci ta zo da shi, wanda shari'ar musulunci ta yadda da shi. Sai idi na biyu, idi na babbar sallah, wato da ake kira da Larabci Idul Adha. Shi kuma wannan idi yana biyowa bayan aikin hajji, bayan alhazai da suka amsa kiran Ubangiji subhanahu wa ta'ala sun tsaya a Arfa, sun gudanar da ibada ta aikin hajji, ɗaya daga cikin manya-manyan rukunai na musulunci. Bayan sun gabatar da wannan ibada, mu kuma 'yan uwa musulmi a sauran gurare daban-daban na duniya mun taya su da azumin rana Arfa. Sai idin babbar sallah ya biyo wa baya don gode Ubangiji subhanahu wata'ala akan ni'ima da ya bawa waɗannan alhazai na sauke wannan farali, da kuma ni'ima da ya bawa sauran musulmi ta azumtar ranar Arfa. Ya tabbata a cikin hadisi, manzon Allah sallallahu wa sallam alaihi yana cewa azumin Arfa yana kankarewa zunubin shekarar ta gabata da kuma zunubin shekarar da za ta zo a gaba. To lallai duk wanda Allah ya azurta shi da samun azumtar wannan rana ta Arfa, ko kuma Allah ya azurta shi da sauke farali na aikin hajji, lallai ya cancanci ya yi idi, ya gode wa Allah akan wannan ni'ima, ya gode wa Allah akan wannan falala ta kankare masa zunubansa. Sai idi na uku shine idi na ranar Juma'a, wato wanda yake maimaituwa kowanne sati. Da haka waɗannan idika guda uku da muka ambata su ne idikan da addinin musulunci ya san su, ya kuma tabbatar da su a matsayin ranaku na idi. Amma abin mamaki, a wannan lokaci na fitina, a wannan lokaci na jarrabawa, an ƙirƙiro iduka daban-daban waɗanda ba sa cikin addinin musulunci, da yawansu ma sun ci karo da koyarwar da addinin musulunci ya zo da ita. Bayan asali ibada ta idi Ba a yin ta sai da tambari, sai da stamfi daga musharra'i, wato Ubangiji subhanahu wata'ala ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani idi da za a kirkiro a cikin addinin musulunci wadda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne ya zo da shi ba, wannan idin idan an yi shi da niyyar ibada ba za a samu lada a kansa ba. Idan an yi shi da niyyar al'ada, shi ma an shigo da abun da babu shi a cikin addini. Duk kuma abun da babu shi a cikin addini aka shigo da shi, wannan wato ba karɓaɓɓe ba ne ba, abun mayarwa ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadisi ingantacce: man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wato duk wanda ya kirkiro a cikin addinin mu, wannan addinin musulunci, abinda baya cikinsa, fa huwa raddun, an mayan masa da abinsa. Da haka idin da aka kirkiro, idin rana haihuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idin ranar suna wanda ake wa laƙabi a ƙasar Hausa da idin takutaha. Wannan idi mai suna idin takutaha, wanda ya fi shekara a ƙasar, ya fi shahara a ƙasa ta Kano ko kuma garin Kano, ranar da mutane suke tafiya dodo dodo ake zuwa ake hawa kan dutsen Dala, wai dan murnar haihuwa ko kuma murnar ranar sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba shi da asali, ba shi da gurbi a cikin addinin musulunci, kuma hasali ma yana da alaƙa da sauran maguzancin da Hausawa suka gada na bautawa da girmama dutsen Dala da kuma gunkin Tsumburbura. Da haka lallai wannan idi ya kamata malamai da masu da'awa da masu hankali a cikin al'umma su ci gaba da jan kunnen mutanen garin Kano akan idi na wannan rana da ake zuwa a hau dutsen Dala, a cakudu mata da maza, a yi abubuwa waɗanda shari'a bata saukar da su ba, wanda kuma wannan ba wani abu ne ba illa tuna sauran maguzancin da aka gada ne na su Barbushe da su Tsumburbura, wanda da lokacin maguzanci kafin zuwan addinin musulunci mutanen garin Kano sun kasance suna bautawa wani gunki da ake cewa Tsumburbura, wanda yake a kan wannan dutse na Dala. Suna taruwa a gindin wannan dutse a yi yanka, a yi wa wannan gunki yanka, a yi ibadu na maguzanci wanda ba su da alaƙa da addinin musulunci. Yanzu kuma bayan zuwan addinin musulunci, kasancewar mutane ba sa so su rabu da irin waɗancan ɗabi'u na maguzanci na bautawa gunki da su kasance suna yi, sai suka ɗauko wannan idi suka dawo da shi, ake zuwa ranar takutaha a yi layi-layi, dodo-dodo, mata da maza suna hawa dutsen Dala da sunan addinin musulunci. Addinin musulunci bai zo da wani abu ba akan dutsen Dala. Hasali ma addinin musulunci bai san dutsen Dala ba. Wannan ibada ce da aka kirkira wadda ba ta da guri addinin musulunci. Bayan nan irin su idin ranar maukibi, shi ma da zaka ga an cakudu mata da maza, ana kiɗa da rawa da waƙa da tsalle da turmutsutsu, mace tana gugar kafaɗin namiji, namiji yana gugar kafaɗin mace, da sauran abubuwa na munkari waɗanda ake faɗa suna faruwa a wannan idi na ranar maukibi, wanda shi ma ana yin sa a garin Kano. Hasali ma ziyara ce zuwa makabarta da kuma girmama makaburbura, wadda addinin musulunci ya yi taugaciya, addinin musulunci ya ja kunne akan irin wannan abubuwa. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da zai yi wafati ya kasance yana suma, in ya suma ya farfado. Bayan ya farfado sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce Allah ya tsinewa Yahudawa saboda sun ɗauki kaburburan annabawansu a matsayin guraren bauta. Ummu na Aisha ta ce yuhadhdhiru ma sana'u. Manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi yana jan kunne, yana yin taugaciya akan irin wannan abubuwa da ake yi. Shi ma wannan idi ne wanda ake yin sa da sunan lada, kuma ba shi da matsayi, ba shi da guri a cikin addinin musulunci. Sai kuma ididdika wanda asalinsu an ɗauko su daga turawan yamma, Wato irin idin ranar masoya, kaga wani ƙato da wata ƙatuwa da wata ƙatuwar fulawa ta ɗauko ta kawo masa kyauta, ko ya ɗauko ya kawo mata kyauta a matsayin ranar masoya. Shi ma wannan idin ya samo asali daga maguzanci na Turawa, ya samo asali daga addini ne na Nasara. Duk wanda ya irin wannan idi, to ya bayan rashin gurbi da wannan idi yake da shi addinin Musulunci, kasancewarsa bid'a, to sannan kuma yana da alhaki na koyi da Yahudu da Nasara, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ja mana kunne akan cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidul yahudu wan nasara awliya. Ya ku wanda kuka imani, kada ku ɗauki Yahudawa da Nasara a matsayin waliyai ko a matsayin ababen ƙauna ko a matsayin masoya waɗanda za ku ɗauka kuna yin kwaikwayo da su. Bayan nan akwai wata sabuwar musiba da ta ɓullo ga duk wanda ke bibiyan wato tashoshi na yanar gizo-gizo na sada zumunci. Wato wata sabuwar musiba da ta ɓullo wa al'umman musulmi shine musiba ta birthday ko kuma rana haihuwa, ta yadda zaka ga yarinya mace budurwa ta tara abokanta maza da mata a cakuɗe, ta yi shiga ta fasikanci, ta yi shiga ta tsiraici, kanta a buɗe, ta tara mata da maza, ta tara mata da maza da 'yan mata da samari, a yi rawa, a yi kiɗa, a cakuɗu, a yi duk wani munkari, sannan a zo a ɗauko wani kek a yanka wai a matsayin tunawa da ranar haihuwarta. To yayar uwa, in kin tuna da ranar haihuwarki, to ki tuna da ranar mutuwarki, ranar da Ubangiji subhanahu wata'ala zai aje ki, zai tambaye ki akan dukkan wani abu da ya faru na munkari ko na ƙi ko na zina ko na lalacewa ta dalilin wannan taro da kika tara na birthday. Bayan kasancewar wannan idi ba shi da tushe a addinin Musulunci, wannan idi koyi ne da kafirai wanda muka yi ishara a baya. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ja mana kunne, ya yi mana taugaciya akan koyi da su, akan yin addini irin nasu. Cikin irin ididdika da aka kirkiro wanda ba su da muhalli addinin Musulunci, kamar idin uwa, wato ranar idin uwa. Mu addinin Musulunci ya umarce mu tun daga ranar da aka haife mu kullum mu ci gaba da kyautata wa iyayenmu, mu ci gaba da yi musu biyayya, mu ci gaba da yi musu ihsani gwargwadon abin da za mu iya. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala a gurare daban-daban ya haɗa kaɗaita shi, ya haɗa tauhidi da yi wa iyaye biyayya. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Wato ku bauta wa Allah, kada ku haɗa shi tarayya da wani, su kuma iyaye a kyautata musu. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala a gurare daban-daban ya yi muƙarana tsakanin kaɗaita shi da bauta da kuma kyautata wa iyaye. Da haka mu an umarce mu da yi wa iyayenmu biyayya da kyautata musu, musamman iyaye mata, tun daga farkon rayuwar mu har zuwa ƙarshe. Wanda daga cikin sabon manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya zo ya tambaye shi, yake cewa wane ne ya fi cancanta in kyautatawa? Manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ya ce masa mahaifiyarka. Ya ƙara tambayarsa ya ce masa mahaifiyarka. Ya ƙara tambayarsa ya ce masa mahaifiyarka. Ya ƙara tambayarsa sannan ya ce masa mahaifinka. Lalle mahaifiya tana da aulawiya a addinin Musulunci, wadda kullum rana ta fito, kullum rana ta faɗi, ka kyautata mata, ka mata ihsani, ka ɗauki nauyinta. Idan ya zamanto cewa ba ta da miji da yake ɗaukar nauyinta, to nauyinta kacokan yana dawowa kanka ne. Da haka ya zama wajibi ka kula da ita, ba ka ware rana guda ɗaya wannan shine ranar idin uwa, ranar da zaka kyautata mata, ranar da zaka bata kyauta. Wannan ba shi da guri, ba shi da muhalli addinin Musulunci. Abin mamaki, masu wannan da'awa ta idin uwa su ware wata rana ɗaya a shekara su dinga kyautata mata, kuma sai ka ga cewa a ƙarshe in ka koma za ka ga Turawan yamma suna ɗiban iyayensu bayan sun tsufa, Su kai su gidan gajiyayyu ko kuma gidan kula da tsofaffi, saboda su ba za su iya ɗaukar nauyinsu ba. Kaga wannan akwai tanakudi a ciki. Shi yasa addinin Musulunci mu abin da ya nuna mana shine mu ci gaba da kyautata wa iyayenmu mata tun daga ranar da muka zo duniya har zuwa ranar da za mu koma ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala. Da haka duk waɗannan abubuwa da na lissafa, waɗannan iduka da na lissafo, duk iduka ne wanda ba su da muhalli, ba su da guri a addinin Musulunci, da ma wasu ididdika daban-daban da Turawan yamma suka ƙirƙiro kuma muke ta bibiyar sa irin wannan idi: idin ranar ma'aikata, idin ranar demokuraɗiyya, idin ranar marasa aikin yi, idin ranar gashi na, idin ranar samari, idin ranar mata, idin ranar sun attala al'umma gabaki ɗaya, kamar ita al'umma ba ta da aiki gabaki ɗaya sai idi. Abinda Musulunci zo mana da shi shine wannan idi guda uku: idin ranar ƙaramar sallah, idin ranar babbar sallah, da kuma idi na ranar Juma'a. Da haka ranar idi rana ce ta farin ciki, rana ce ta munna, kuma farilla ce daga cikin farillai na addinin Musulunci. Addinin Musulunci ya shar'anta idi saboda hikima. Hikiman nan shine yin murna ga musulmi bayan kammala wata ibada daga cikin ibadodin da Allah ya farlanta. Aikin hajji farilla ne, watan Ramadana azumtarsa shi ma farilla ne, wanda dukkansu kowanne ɗaya rukuni ne daga cikin rukunin Musulunci. Bayan waɗannan rukunai masu girma, sai Allah ya shar'anta mana idi don mu yi munna, mu gode masa akan muwafaƙa da ya ba mu, ya datar da mu da dacewa da yin waɗannan ibadu ko kuma waɗannan rukunai daga cikin rukunai na addinin Musulunci. Da haka rana ce ta farin ciki, rana ce ta jin daɗi, rana ce ta ci, rana ce ta sha, rana ce ta ziyarar 'yan uwa, rana ce ta sada zumunci, rana ce ta soyayya, rana ce ta kyautatawa tsakanin musulmi, rana ce ta taimakawa waɗanda ba su da shi, rana ce ta kyautatawa iyaye, rana ce ta kyautatawa 'ya'ya, kuma rana ce ta biyayya ga Ubangiji Subhanahu wata'ala, ba rana ce ta saɓon Allah ba. Rana ce wannan ita ce haƙiƙanin ranar cika ciki, ba ranar cika cikin da Hausawa suka ƙirƙiro suka ɗauka a matsayin ranar idi ba. Wannan ita ce ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ranar idi rana ne na ci da sha. Shi yasa ma ya tabbata hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana yin azumi ranar idi. Don haka rana ce ta gode wa Allah ta hanyar ci da sha da kyautata wa 'yan uwa da ziyarar 'yan uwa da sada zumunci, kyautata wa iyaye da sauran dukkan wata kyakkyawar mu'amala da musulmi ya kamata ya siffanta da ita. Rana ce ta gode wa Allah ta hanyar kabarbari. An shar'anta kabbarori na gode wa Allah don nuna farin ciki da kuma jin daɗi da kuma datarwa da Allah ya yi a wannan rana mai albarka ta idi. Ubangiji Subhanahu wata'ala yake cewa: Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum, ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Wato rana ce da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya shar'anta gode masa ta hanyar kabarbari a wannan rana. Shi yasa Ibn Kathir a cikin tafsirinsa yake cewa malamai da yawa sun ciro a ƙarƙashin wannan ayar. Me suka ciro? Shine mashru'iyyati at-takbir fi Eid al-Fitr, wato shar'antuwar kabarbari a ranar idi mai albarka. Ubangiji Subhanahu wata'ala da ya jero waɗannan ayoyi gabaki ɗaya, sai kuma ya cika mana su da kabbarori. Wato in mun lura, za mu ga siyaƙin ayar, siyaƙin yadda aka jero ayoyin, idan ka bi Za ka yi istinbati a ƙarƙashin hukuncinsu cewa lallai kabbara ta shar'antu a lokacin idin ƙaramar sallah. In muka bi siyaƙin ayar, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Wato ya ku wanda kuka imani, an rubuta muku azumi kamar yadda aka rubuta a wanda suka gabata kafin ku dan ku ji tsoron Allah. Sai Allah ya ce faman shahida minkum shahra falyasum faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lah wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wato wannan ayoyi guda biyu suna magana akan watan Ramadana da kuma abin da aka shar'anta a cikinsa na azumi. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Sai Allah ya ce faman kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Sai ce me? Walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Wato bayan an jera waɗannan ayoyi gabaki ɗaya, sai kuma aka ce walitukmilu al-idda, don ku cika wannan iddar, sannan kuma ku gode wa Allah akan abin da ya azurta ku da shi, ku kabbarori ko dan za ko ka kasance a cikin masu godiya. Wasu daga cikin malamai suna istinbati ƙarƙashin wannan aya cewa ranar idi rana ce ta addu'a, shi yasa Allah ya cika ayar da wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Wato idan bayinka suka tambaye ka a game da ni, ka ce ina kusa, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Idan mun koma daga farkon siyaƙi na ayoyin da suke magana akan azumi da kuma yadda aka rufe su da wannan aya, yana nuna maka cewa lallai akwai ishara ga musulmi ya yawaita addu'a lokacin da yake azumta waɗancan wannan wata da Ubangiji subhanahu wata'ala ya azumta daga farko har ƙarshe, da kuma lokacin da yake munna ta idi da gode Ubangiji subhanahu wata'ala da abin da Allah ya azurta shi na azumtar wannan wata na Ramadana. Da haka ana so a yawaita kabbara don gode wa Allah, a kuma ɗaga murya da kabbara a waɗannan kwanaki na idi. A lokacin ƙaramar sallah, idin nan kabbara tana farawa daga lokacin da aka shiga daren idi, wato daga lokacin da rana ta faɗi ya tabbata cewa an ga wata, gobe ne sallah. To daga lokacin aka shar'anta fara kabbara lokacin sallah ƙarama har zuwa lokacin da limami zai fito za a tada sallah, za a ci gaba da kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kuma Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wato za a ci gaba da wannan kabbarori har limami ya fito, daga nan gurin kabbara take karewa. Lokacin babbar sallah kuma ana fara kabbara tun daga ranar Arfa har zuwa ƙarshen kwanakin layya, wanda daga ranar kuma wannan kabbara ta riga ta ƙare. Bayan nan cikin abubuwa masu mahimmanci a wannan rana mai albarka shine sallah ta idi. Wato sallah ta idi ita ce abin da za a fara wannan rana da shi. Wato limami zai fito bayan mamu sun jira shi suna kabarbari, ya zo yi sallah tare da sauran mamu, rakawo'in da aka sunnanta ko aka shar'anta za a yi su idi. Bayan nan kuma an gama wannan sallah, sannan limami ya yi wa mutane huɗuba, ya tunatar da su komawa ga Allah, ya tunatar da su tsoron Allah, ya kuma tuna musu falala da Allah ya yi su ta kawo su wannan lokaci wadda da yawa daga cikin bayi ba samu wannan falala ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya maimaita mana wannan idi, ya nuna mana Ramadana shekaru masu yawa, ya raya mu akan addinin musulunci, don kuma ya tashi karɓar ranmu ya karɓe mu a cikin imani. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna mana baɗi yanzu cikin ƙoshin lafiya da cikin ibada da cikin Tsoronsa, ya kuma tabbatar da daga mu akan alkhairi tsawon wannan shekara da za mu shiga. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
بكت القلوب على وداعك حرقة، كيف العيون إذا رحلت ستفعل؟ فعساك ربي قد قبلت صيامنا، وعساك كل قيامنا تتقبل.